Bayan sallama, ba tare da ɓata lokaci ba, abinda za mu tattauna a wannan zama shine kaifa tatahaddasina ilai, kaifa tatahaddasina ilaihi, yaya za ki yi wa mijinki magana? Iya karatun kenan. Tauɗi yanzu wata a ciki sai ta ce, to kai ala gafarta malam, kan a haife ka nake zaman aure, kuma yanzu sai yanzu nan zaka zo ka koya min yadda zan yi magana da mijin nawa ma? Amsa a nan shine sai in ce miki i, ni zan gaya miki wani abu ne da ya shafi rayuwar magabata, yanda magabata suke magana da mazajensu. Idan na karanta a littafi, in ke yanda kike wa mijinki magana yayi daidai da wannan ɗin, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ki ci gaba da tafiya a kai. Idan kuma yanda kike wa magana mijinki magana ya saba da abin da za mu karanta a nan, to sai ki gyara. Domin kiya iya yin shekara da shekaru ɗin kan a haife ni naji, amma kuma duk tsawon wannan lokacin ɗin mijin naki haƙuri yake da ke, ba ki iya zancen ba. Yau za a koya miki. Da Allah kun gane karatun? Sai malam ya ce, tahaddasi ila zaujiki, don Allah ki rinka yin magana da mijinki bi adabin wa riqqatin wa ulfatin, da ladabi a cikin maganar, da tausasawa a cikin maganar, da jan mijin naki a jika a cikin maganar. Kun fahimta? Ij'ali hadisiki dafi'an bil ihtiram. Tattaunawa ki da mijinki, ki rinka sanya ita maganar ta zamanto wani abu da yake jawo ko yake kawo girmamawa a tsakankanin shi kansa. In zai miki magana, in yana so ya mayan miki ma da hargido, to yanayin yanda ke kika yi taki yanzu ya karya maka gwiwa, ya sanya ya ma zuciya, dole shi ɗin ma zai miki magana a hankali. Saboda taki me taki akwai girmamawa a cikinta. Kun ji? Malam ya ce wa iyaki wa tashwihi bil aidi. Ina miki kahedi, ya ke yar uwata mata aure, kada ki rinka magana da mijinki kina yi ma haka da hannu, ko ka kawo, ko kuma a san yadda za a yi. Ko gane ba ne? To ina miki kashe, kar ki rinka yin haka. Wa talaffuzi bil ibarat jariha, ko kuma ki rinka yin amfani da waɗansu kalmomi jariha waɗanda suke yi wa mutum rauni a zuciya. Kalmomi da suke yi wa mutum mai rauni a cikin zuciya. Akwai kalmar da zaki faɗe ta guda ɗaya, ke da kanki ko gama alƙali aka je aka maimaita, kya ji kunyar maganar nan. Ko gaban iyayenki da suke ƙaunarki aka maimaita, kya ji kunyar maganar nan. Kuma amma daga ina ta fito? Daga bakinki ta fito. Da Allah kun gane? Ku kiyaye irin wannan kalmar. Sannan ya ce wata mata, imra'atu Sa'id bin al-Musayyib, matar Sa'id bin Musayyib ta ce, kun ji? Wannan mata mata ce daga cikin matan magabata, ma'ana matar Sa'idu bin al-Musayyib. Wannan mata ta ce, ma kunna na takallamu azwajina, mu fa matan tabi'ai ba ma yin magana da mazajenmu. Kun ji? Illa kama takallamuna imra'an minkum, sai dai kaman yanda mutum daga cikin ku yake yi, yani yanda sahabbai tabi'ai suke da ladabi wa junansu. Duk babba in zai magana da ƙarami yana tausasa magana, yana tausasa lafazi. To tace mu ma matan haka muke yi wa mazajen mu magana, da ladabi a cikinta, da tausasawa. An gane? In za mu faɗi magana, Yanzu fa ita wannan misali ne take bamu. Idan za mu faɗa wa mijinmu magana, har sai mun ce aslahakallahu afakallahu. Kun gane maganar? Idan matar za ta faɗa wa mijinta sako, kafin ta faɗa sai ta yi amfani da waɗannan lafazan da na faɗa, ko ta ce aslahakallahu, ko kuma ta ce afakallahu. Kun gane? Misali, amarya yau tana nan. Kuna ji ko? Misali, idan zai fita, kina so ki bashi sako, ki ce dole in ka je gonan nan a tauno mana rogo. To sai ki ce aslahakallahu ya aba wani.
Sunan baba?
Yawa, sunan ya sunan dan mijinki ma ɗayan?
Dan mijina.
Eh, ɗayan ba.
Habu.
Yawa, sai ki ce Allah ya ƙara maka lafiya ya baban Habu. Don Allah a to mana da rogo daga gonan nan. Dala kun gane misalin? Ai kin ga sai da kika yi shimfiɗa da Allah ya ƙara maka lafiya, shine ma'ana afakan lahu. In aka ce afakan lahu, Allah ya ƙara ma lafiya. To in za ki yi mijinki sautu, sai kin ce Allah ya ƙara maka lafiya baban wane, a tawo mana da abu kaza. Dan Allah da aka ce Allah ya ƙara maka lafiya ya baban wane, da Allah ba zai ji daɗi a zuciyarsa ba? To ko bai niyya ba sai ya to miki da abin da kika faɗa. Ko kuma aslahakallahu, ma'anar wannan din Allah ya gyara al'amuranka. Ya baban Habu, Allah ya gyara al'amuranka, a tawo mana rogo daga gonan nan.
Kuma daman da gyare-gyaren ba. Ya ɗora kawai kenan.
Ina fata kun fahimta. Wannan matar wace ce? Matar Sa'id bin al-Musayyib. Ita ce take ba mu labarin irin yadda suke magana da mazajensu. Suna haɗawa da wannan ɗin fa ya haɗa da akarmakallahu. Kun gane? Aslahakallahu, afakallahu. Kun gane? Ayyadakallahu, duka yana ciki. Waɗansu lafazai ne na me? Na girmamawa. Allah ya sa ku koya. Daga nan kafin in kuma barin garin nan, wani mijinta a ciki ya bani labari, akarmakallahu, wa'azin nan naka fa yayi amfani. Wallahi yanzu wancan har akarmakallahu take ce mu.
Ai ba za ka ji ba.
Allah ko? Allah ya sa. Jama'a, an gane wannan karatun. Wa qala Asma'u bin Kharija yansahu ibnatahu. Wannan Asma'u din fa sunan namiji ne. Eh.
Kuma ake sa mace?
Eh, ai akwai sunan da ake tarayya da maza da mata. Ya faɗa ya ce yana yi wa ‘yarsa nasiha inda zaujaha. Kun ji? Shi uban ne ya je gidan ‘yar ya kai mata ziyara. Don Allah mu daina ƙawancin nan. Ya kamata ku sanar da mazajenku ba fa laifi ba ne ba. Uba ya taka ƙafa da ƙafa ya je gidan ‘yarsa ziyara. Kuma ya shiga har ciki. Kun gane? Idan ya shiga har ciki suka gaisa, ya ɗan yi wata tattaunawa da su ta nasiha, ya tafi inda zai. Wannan babu laifi a cikin addini, bal yana daga cikin sada zumunci, yanda ya babaka take da haƙƙin ka ziyarce ta, haka kuma su ma 'ya'yanka suna da haƙƙin ka kula suka ziyarce su. Wannan bawan Allah ya je gidan yarsa sai yake mata nasiha ga ta ga mijin. Da Allah kun lura? Sai ya ce mata, la yasma'u minki illa husnan. Kar ki sake ji wata magana a bakinki sai wacce take mai kyau. Kar ya ji wata magana a bakinki sai wace iri? Sai magana mai kyau. Da haka ki ɗora kanki daga yau. Ko ranki ɓaci, ba za ki faɗi wani abu wanda zai tayar da hankalin mai gidanki ba. Bal kin yi wa kanki alƙawarin duk abin da mijinki zai ji daga bakinki, to zai ji abu mai kyau. Da Allah kun gane? Allah ya ba mu iko.
Wa qalat ummun, wata uwa kuma tace, tansahu ibnataha, tana yi wa yatta nasiha. Kun gane? Qabla zifafiha, kafin tarewar yar gidan miji da kaɗan. An shirya za a kai amarya gidan miji, sai uwan nan ta zauna take yi wa yatta nasiha. Kun gane karatun? Ta ce, ya bunati, ya ke yata, ina miki ba ai kun ga yanzu ma a nan mu al'adar in za a kai amarya ana dan yi mata yan nasiha ko? Amma dai mu matsalar mu ma tsofi ake sawa su yi nasihar, kuma suna yin nasihar ne bisa ga abin da al'adar su ta gudana a kai. Ba wasiya suke mata ta ba Allah ba, ba wasiya suke mata ta bi Rasulullahi ba, ba wasiya suke mata ta bi miji ba, bal dabaru da wayan zama da miji ake koya mata. Waɗansu dabarun kuma sun ma saba wa shari'a. Da an zauna da yarinya sai a ce, to yar banza, za a kai ki gidan miji, lalle lalle daga nan zuwa ɗan lokaci ki yi yanda zaki ki shiga a dahe. Haka ake cewa, ki yanda zaki ki shiga a dahe. Kun gane? Ki rinka sakawa. Kin ga dai yar gidan wance, yarinya mai zuciya, kwanan nan aka kai ta gidan miji, amma ta sai akuya. Eh? Kai barin ga muku, kai har ma daga cikin wasiyar da tsofi suke yi wa 'yan mata in za a kai su gidan miji, suna hana su su saka wa mijin jiki da wuri. Wai kar ta saka masa jiki, ko ya gane cewa ko ta ɓaci kan ta zo, ko kuma ya gane cewa daman ta ɗokanta a yi auren. Kun gane maganar? Don haka sai mutum ya auri mace, mace ce ba wata 'yar yarinya ko wani abu ba, amma ta zo ta kame mai wulakanci a matakin farko, kakarta ce ta sata. Haka ake. Ya kamata a ce lokacin wannan irin abin ya wuce. Yanzu wannan nasiha ta magabata, irin wannan wasiya ya kamata ku ɗauka in za ku ya'ya nasiha za a kai su gidan miji, ku rinka yi musu irin wannan. Me aka ce? Cewa ta yake yata ta'addabi fil hadis. Lalle lalle in kin je gidan miji ki rinka yin ladabi a wajen maganarki. Maganarki ta zamanto cike da ladabi. Akwai taushi a cikinta, akwai jan hankali. Kun gane maganar? Wa kuni lahu amatan yakuni laki abdan. Ki zama baiwarsa. Ki yadda ki zama baiwar mijinki ce ke. In kika yadda kika zama baiwarsa, yakunu laki abdan, shi ma zai zama bawa gare ki. Da Allah kun fahimci wannan? Amma fa zai zama rashin adalci. Ki sa bawan Allah a gaba, ki ce bawanki ne, komai ki sa shi. Kun gane? Amma kuma daga ƙarshen zance ke baki yadda ba ki zama baiwarsa. Ke kin yadda ya zama bawa gare ki, amma ke baki yadda ba ki zama baiwa gare shi. Akwai rashin adalci. Don haka tace mata, kuni lahu amatan yakuni laki abdan. Ki zama baiwa gare shi, shi ma zai zama bawa gare ki. Kun gane? Tace wa idza lam yakun kalamuki khairan, idan zancenki bai zama zance na alkhairi ba, min idza lam yakun kalamuki khairan min sukutiki, in zancenki bai zama mafi alkhairi da shirinki ba, fassamtu aula biki. Idan dai abin da zaki faɗa bai ɗara ki shiru a wajen alkhairi ba, to ki shiru ɗin shi fi. Kun gane wannan Hausa kuwa? Ma'ana in za ki buɗe baki ki faɗa alkhairi, domin alkhairi ya fi a shiru. In kuwa ba alkhairi za ki faɗa ba, to ki shiru ya fi amfani. Ina fata kun gane. Haka wannan baiwa Allah ta faɗa wa ‘yarta lokacin da za a kai ta gidan miji. An gane? Wani bawan Allah shi kuma da ake kira Sa'id. Kun gane? Ɗaya ne daga cikin manyan magabata.
Ijtama afradul usra wa auladuhum. Kun gane? Faqala ibn al-akbar, kamar an haɗu da ƴan uwa, yayye da ƙanne, ana tattauna al'amarin da ya shafi zamantakewar gida. Kun fahimta? Sai wannan yaro shine babba a cikin yaran sai ya ce, ma ra'aytu rajulan yuhibbu imra'atahu ka hubbi abi li ummi. Yace ban taba ganin mutumin da yake son matarsa ba irin yanda babana yake son babata. Dan Allah wannan babu abin daɗi, ɗansu ne yake ba da wannan shaidar. Aka ce saboda mai ka gane? Ƙalar rajul, sai wani mutum a ciki ya ce, ta ya ka gane abin? Kun gane? Sai ya ce inda na gane babana yana son babata sama da kowa, duk abin da ya same ta na larura za ka garansa ya ɓaci, da shi ake ta'aziyya ake jaji. Duk abin da ya same ta na farin ciki za ka ga yana ɗoki, yana ɗugumi, yana kaiwa, yana kaiwa kawowa. Shi ɗan ne fa ya gane haka. Su matan da ba su nuna wannan tarbiyyar ba, yani su ma'auratan, ai shi ɗan da bai zo yana ba da wannan labarin, ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya datar da mu. Don haka yana da kyau a ɗau darasi a nan gurin. A duk inda ya zamanto an samu wannan cikakken ladabin a gurin mace wa mijinta, tattaunawa tattaunawa ce mai kirki, mai kyau, mai tsari. Yanzu ba a lokaci guda ku kuna sauke wani haƙƙi da ya rataye a kanku, kuma kuna koya 'ya'yanku wani karatu. Amma abu ya kai ga ana daka tsawa. Ba fa wancan nuna hannu ba da nake ga muku. Akwai wancan mukaminta a gidanta ya kai ga tana dakawa mijinta tsawa. Kun gane magana nan? Wallahi da akwai wani bawan Allah a unguwar da muka zauna a Kano. Shi mutumin irin masu suna so su gansa a cikin mutane ne su balle da labari. Labari a gurinsa daga cikin gida ana jiwo. To ita kuma ta ashe ta tsani wannan abu. Sai ta yi faɗa a cikin gida daga ita sai shi ta ce, kaga yawan labarin na naka bana sai. Kan kuma jifa. Ya ce mata to ya akai mancewa yayi ko ba gane ba ne ko kuma sabo ne? Sai da aka zauna a majalisa an gaya maka mutane hagu da dama, sai ku ya balle da labari. Yana ba da labari ana allawa ne. Kun gane? Kawai in ga maka dama fa a ƙofar gidansa ake zancen tana jiyowa, shi yasa abin ya dame ta. Kawai in ga maka sai ta leko ta dafa ƙofar gida ta maka ta ce banana ka banana ka banana ka labarin nan ba. Kawai in ga miki billahi ne nake san an kashe inji. Wallahi da kika san irin injin nan mai ƙara yana yi kwa a rabo a kai. Me za a ji? Ai sai a ji dip. Billahi kawai sai muka ji dip ya ɗauke wuta. Kuma su waɗansu 'yan zoliya sai aka riƙa cewa wai ana magana. Ke kai dala na ji. Wallahi a cikin mutane haka ta zo ta daka matsawa. Kuma billahi zai dip yayi. Ko ku gane ba? Eh? A gwara wata ce da yaro kirawo mun baban wani. Eh? Kari wata ta wai laifinsa ne tunda ai an mafaɗa ya ƙiji. Allah kyauta. Sai aka ce da mijin wannan mata wacce aka ba da shaidar duk abun farin ciki in ya same shi, in ya same ta, Yana farin ciki. Duk abin bakin ciki in ya same ta yana bakin ciki. Aka ce da shi, ana mamakin ƙaunar da kake yi wa matarka. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce, kaifa la uhibbu imra'ati, ta yaya ba zan so matata ba? Sannan wa adduha, in yi mata jaje akan abin da ya same ta. Wa ana ma'aha munzu 30 sana, ni ina tare da matan nan tun shekara 30 da suka wuce. Walam tarfa sautaha amami. Kun ji dalilin? Kun ji dalilin da yasa yake son matan nan ko? Shekara 30 muna tare da baiwa Allah nan, amma walam tarfa sautaha amami, bata taba daga sautin ta a gabana ba. Ta daga sauti ta yi wata magana da ta shafa horizon ko tsawa ko wata magana ta fishi, ta daga sauti har a jiyo mai take cewa. Shekara 30 muna tare bata taba yi ba. Ya ce ya ba zan so ta ba? Idan wannan yana nuna wani abu kenan, yana nuna ɗaya ne daga cikin abin da zai sa mijinki ya soki, idan kika zamanto maganar da kike yi a gabansa tana da tsari, ba ki ɗaga sauti a gabansa. Ko kun gani karatun? Sannan ya ce walam tukalifni fi shay amartuha bihi, bata taɓa saba min ba a wani abu wanda na umarce ta da shi, na ce ga yanda za a yi, ita kuma ta yi wani abu da ba shi ba. Ya ce ba ta taɓa ba shekara 30. Kuma gane ba ne? To mun wannan matan namu ko kwana 30 a yi, kwana 30 ba ɗaga sauti a gaban ka ba, a ce kaza ba, ba a ce kaza ba, sai wahalar gaske. Dama dama waɗanda suke yan manya-manyan da akwai ɗan haƙuri da abubuwa na sabo hakan nan ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Yanzu dai abin da wannan darasi yake nuna, magana tana da tasiri, tana da taka rawa wajen me. Yanzu kina sanar kika sa yaran nan kuka, gashi nan yana shiga mana cikin abin nan. Me amfanin wannan din da Allah? How? To da tun asali wace ce uwarsa ta riƙe shi man. To Allah ta'ala ya datar da mu. Waɗannan misalai da muka karanta ina jin sun ishe ku. Magabata, kuna ji ko? Suna sassautar da murya wa mazajensu su mata, kamar yadda su ma mazan suna yin ƙoƙari wajen kwantar musu da hankali, domin mazan ma akwai masu hayaniya. Kun gane? Irin su wancananka bayan da aka iya. Kun gane? Akwai harigido a magana. To amma kowane mutum da irin yadda Allah ya yi shi, sai ki karanta mijinki tun matakin fari ya yake. In kin san mai harigido ne, to kada maki abin da zai miki harigido. Kun gane zancen? To wannan shine darasin da yake cikin karatun. Allah ya datar da mu. Ku duba mun lokaci, idan da saura mu ƙara. Na? To abin da za mu karanta yanzu, shariki afrahahu ko sharikihi afrahahu wa ahzanahu. Dala ku lura da wannan karatun. Gaskiyar zance, duk matar da ta saki lokacin da mijinta yake cikin fishi, ita kuma ta neman dariya, to wala ta zo ka ne tashin gindi duniya. Za a yi bala'in da ba ta zato. Idan kika ga ransa a ɓace, to ki kame. Saka kuma duk matar da mijinta zai samu kansa a cikin farin ciki, ita kuma a lokacin nan ta tahi nuna turbunewa da juya baya da nuna bakin ciki, za a samu matsala. Abinda karatun ya ce, sharikihi, ki tarayya da shi, fi afrahihi, a cikin farin cikinsa. Lokacin da yake farin ciki, to ki fi shi farin ciki. Wa ahzanihi, lokacin da yake bakin ciki, to ki fi shi bakin ciki. Kun gane wannan maganar? Ki fi shi bakin ciki.
Sai a zauna lafiya. Amma in aka samu saɓani, takun saƙa kenan. Shi ne abin da ake kira takun saƙa. Shi.